Wa qudiya bainahum bil haqqi, an yi hukunci tsakaninsu da adalci. Dukkan bayi ba mai barin gun sai an mai adalci, cikakkiyar adalci. Adalci sai Allah. Abin da ka yi mai kyau ko maras kyau, abu na farko dai za a zo da abun a rubuce. Za a zo da mala'iku da za su ba da shaida akan ka aikata abu. Gaɓoɓin da ka aikata abin da su da a ba su dama su yi magana. Za a ɗauki aikin da aka rubutan a baka kuma ka duba ka yi ko ba ka yi ba. Shine iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sannan a zo a sa sikeli waɗannan ayyuka kuma a auna su. A auna su. Domin wani aikin zaka gan shi ƙarami amma na da nauyi. Idan an auna su, Annabi ya ce kai ma a auna ka, a ga nauyinka na tauhidi. Annabi ya ce za ka ga ƙato rungume ne, amma in an ɗora shi ba zai ja abin da fiffiken sauro zai ja ba. To dare da rana a cikin bokaye, a yi binne-binne a nan, a yi yanke-yanke a can, a yi sihirce-sihirce a can. Imani ya tafi, tauhidi ya tafi. Da a yi hukunci tsakanin bayi da adalci. Wakil alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce duk filin alkiyama ne za a yi godiya ma Allah, har 'yan wuta ganin yadda aka musu adalci za su yi godiya ma Allah, saboda an tsefe komai ɗaya bayan ɗaya.